Abinda sun ka tura yau, sai an yau ɗin ga yau Juma'a, sai sun ka ɗauki hoton Shekau. Wani Shekau? Ɗan uwana. A'a, ɗan uwana. Shekau ɗan uwana ne. Ko babu komi Shekau mutum ne. Ko ba mutum ba ne? Bello Yabo mutum ne ko dabba? Kaga mun haɗu ga mutuntaka. Ce Shekau ba mutum ba ne, ko ce Bello Yabo ba mutum ba ne? Wallahi ni ban san abin da na gudun a jingina shi gare shi ba yau. Wallahi ba gudun a jingina ga komi. Shekara nawa ana ce Bello Yabo ɗan Boko Haram ne? Da me ya cutar da ni? Oh, sun haka ji sun ka bari. An yi rubutu ga Facebook, an yi rubutu ga me, an yi Bello Yabo ɗan Boko Haram, Bello Yabo ɗan Boko, nace Allah ya saka ku. In akwai abin da ya yi Boko Haram in ta halatta ga shari'a ina shiga. Ko Boko Haram abin da ya sa ni ƙi da kilare in ce ni Bello Yabo ɗan Boko Haram ne, aya abban da ko hadisi. Yau da samu aya da ta halatta Boko Haram, na rantse da Allah ba a mangariba sai na shiga Boko Haram. In samu hadisi cikin Bukhari nan da Qur'ani ɗaya ya fi Buhari daraja a wurina. In samu hadisi cikin Bukhari ko cikin Muslim ko cikin Abu Dawud ko Tirmizi ko Nisa'i ko Ibn Majah ko Muwatta Malik ko duk dai wani hadisi, kuma magabatanmu na sunna sun tabbatar da hadisin nan ingantacce ne, halaccin Boko, na rantse da Allah ba a mangariba yau sai na koma ɗan Boko Haram. In wani na gudun wani abu, kun san dai Bello Yabo komi baya gudu. Zaka iskan ma mafi yawan malaman Najeriya wayoyinsu kulle suke. Ni 24 hours waya ta buɗe take. Kuma da maki da masoyi ko bugu ɗauka ne kai. In ka iya samu magana da ta kowace muni wadda in ka faɗi rayuwa tana ta faɗi ka gani mi za ta cuta min da ita. In ina iya in baka amsa, in bai iya ka in ce ka ƙare ta shi kenan aje wayar. Bai sa in kulle waya. Ina fatar kun fahimta. Mafi yawan malamai saboda tsoron zagi ko cin mutunci wayoyinsu rufe suke, sai dai in suna son buga su buɗe da sun ƙare. Ni waya ta 24 hours rufe take. Abu guda buɗe take. Abu guda ka sa in rufe waya in ina wa'azi yanzu ga. Ko karatun zaure muke yi, karatun da muke da maraice ban kullewa, sai dai in sa ta silent. Amma wa'azin nan ɗaya na awa guda shi ɗaya ka sa in kulle waya. In ba shi ba 24 hours waya ta buɗe take. Kuma duk mai wata mugunyan magana in yana musu ya bugo ya gani, in ya fara ina kashe waya. Me aka gudu? Ba abin da muka gudu mu. To shine ya ce yau ɗin nan sun ka ɗauko hotonka da na Shekau sun ka tura, sun ka cewa da ƙane ƴan uwan juna. Yace to shi ya ƙara fahimtar sai cewa dai shahin gaba na Bello Yabo na ba. Ni ce to ƙarya ce ba ɗan uwan Shekau nike ba. Kai ga ganin ka ƙarya suka yi ba, ai ba su nan ba su yi ƙarya ba. Shekau ɗan uwana ne. Ko babu komi Shekau mutum ne. Bello Yabo kuma baka cewa mala'ika ne ko aljani, dole ka ce mutum. Ashe mun haɗu da Shekau ga mutuntaka. Balle Shekau yana iddi'a'in shi musulmi ne, Bello Yabo na iddi'a'in ni ma musulmi nake. Mun haɗu nan ko ba mu haɗu ba? Kana iya cewa to ai musuluncin Shekau ba na ƙwarai ba ne, wannan kai ka yi wannan hukunci, wannan hukunci Allah ake barma. Amma dai tun da ya buɗe baki ya ce shi musulmi ne, sai mu bar shi haka nan. In mun ka zo wurin Allah can muka gano shi musulmin ƙwarai ne ko ba musulmin ƙwarai ba ne, amma dai mu bar shi haka nan. Da Shekau da mai iddi'a'in musulunci da wanda ke cewa shi bai son musulunci, wahi ai gara shi. Bayan zama ne musulmi mun haɗu da shi ga musulunci, Shekau yana cewa shi ahli sunna ne. Yana iddi'a'in sunna ko bai iddi'a'i? Sanin ku da Bello Yabo ya kun ka san shi? Ahli sunna, mun haɗu da Shekau ga sunna. Kana iya cewa to ai ƙarya ce Shekau ba ahli sunna ba ne. Ce to wannan, to ai an ka ce ƙarya mutum nawa ka san za a kora? To ni matsayina na Bello Yabo yau ina da ikon kora wani daga sunna. Don haka ya ce ahli sunna na bashi nan. Wannan in mun ka tai lahira ayyuka ne ka tabbatar da ahli sunna ne ko ba ahli sunna ba ne. Allah shi an mai hukunci ba Bello Yabo ba. Don haka mun haɗu da Shekau ga zama ahli sunna. Yace mai da'awa ne, duniya da lahira ban da aikin da ya wuce min da'awa. Ko kun san ina da wani aiki bancin da'awa? Iya juddadon aiki na annan da'awa. Ban da wani aiki illa da'awa. Na acci na, na asha na, na duk abin da samu ta gehen da'awa ga da samai. Shi yasa kuma gaban wasa da da'awat. Sadda ina ma'aikacin gwamnati ban samu wadatar da ni samu ba bisa ga bayan na saki aiki na rungume da'awa ga 100% ba. Nan na gano ashe da'awar nan tafi aikin gwamnati. Ina fatar kun fahimta.
Yace mai da'awa ne, shi ma Bello mai da'awa ne. Mun haɗu nan ko ba mu haɗu ba? Kana cewa ƙarya ce, to ai shi da'awa ce, da'awa ƙarya ce. To wannan gare ka, amma shi dai ya kira kansa mai da'awa, don haka mun haɗu nan. Sai ya ce kuma mai jihadi. Wani irin jihadi? Na ɗaukar bindiga ya halbe mutane, ya taya iskan magarin mutane kunna mai wuta. Ce to nan ɗai mun kararraba. Hadha firaqun baini wa bainahu. Kaji inda mun kararraba. Jama'a, kun san dai ina da bindiga ko? Yau ta yi shekara 10 sha wani abu garin, kun taɓa jin na halbe wani ko mutum guda? Ko tsuntsu ban taɓa halbi ba da ita. Iyaka dai na aje ta saboda hukun lalura. Shi yasa mai rahani ya ce, ba ku ji mai rahani ba, ya ce abin daga katako ce. Ni ce to in gwada gare ka ɗan neman mahaukacin ga. Ya ce yana kuri da bindiga, wai ya ɗaga bindiga, bindiga katako ce. Bindiga katako tana kashi ko ba ta kashi? To ga ka musulmi, ga ka ahli sunna, ga ka mai da'awa, mun haɗu da kai ga waɗannan inda mun kararraba kashin mutane da haka. Ina kiran ka don girman Allah shi kau ka aji bindigogin nan, ka taho ka shigo gari mu ci gaba da da'awanmu. Sai wasu sun ka taking advantage, ai shikenan mun samu kafar Bello ya sai an ka gurza wannan kaset an ka yi Abuja, wanda an ka fara sallama mishi ya Inspector General IG. IG Bello ya bi dan Boko Haram ne. Yace Bello ya bin da ni sani lokacin mutumin Zamfara IG, kun ba san mutumin na ba ne. Yace Bello ya bin da ni sani ya an ka, ya ce gashi ya haɗi da baki ne cewa dan uwan Shekau ne. Yace to ai wannan kaset samu jiya. Sai an kasa ai ina da shi, sai ya jawo, ya ce ba shi na ba wanga yasa, ai wannan umuman Bello taimakon mu yake yi. Ai ba muna faɗa da su don suna musulmi ko ahli sunna ko masu da'awa ba, yaƙin da suke suna kashin mutane mu shi Allah ya su gare mu. Shi na yake roƙon su su aji makami, taimakon mu Bello ya buka yi. Sai sun haga mai huska sun ka tashi. Sai ina sai ofishin National Security Advisor na shugaban ƙasa. An ka zo an ka ranka yaɗe National Security Advisor, mun samu ɗan Boko Haram Sokoto. Ya ce a shawa ne ne? Sun ka ce Bello Yabo. Bello Yabon da nisa da yaushe zan Boko wala ga shi haɗi da baki nai. To ku sa mu ja. An ka sa kasa, ya ce a ina da shi. Sai ya ɗauko ya sa, ba shi ba ne wannan. Ya ce ai mun ji daɗin wannan ƙasar na Bello Yabo, ai taimakon mu yake yi, lallashin su yake su aje makami. To yanzu waɗannan su ne manya-manyan harkar tsaro, yanzu ba su amsa ba, ta ya kai ma ubanka. Tun lokacin na ai maganar baɓoye take, duk inda aka kai an kai, babu wani abu incriminating ciki, ba wani abu criminal. Lallaba su ce ni kai don Allah ku aje makami ku zo mu ci gaba da da'awa. Lallaba su ce ni kai matsayina na tsohon mai wa'azi. Amma yan hasada hasada ta zo Bello ya bi dan boko, sai mai to in dan Boko Haram nake miza ayi min. Yanzu in nayi da kilarin ma nace ni Bello ya bi dan Boko Haram nake, mi gwamnati za ta yi min? Wallahi ko mi gwamnati ba ta yi min. Kun san dalili? Sau sai ya ce to waye kashe? Dukiyar waye salwanta? Babu ko. To shike, to mi za a yi min? Ai shine laifin yan Boko Haram, kisa da salwanta dukiya. Aƙida kuma yau in duci kace kana bauta mi ruwan gwamnati. To shi da saboda hasada, ai dan Boko Haram ne, ai dan mi kaza, to shi ne yanzu an ɗauko su ko sai sun ka ɗauko. To yana ganin waɗannan yan shi'a Bello ya ne ko makiya ne? Sai sun ka ɗauko Shekau, an ka cewa da ƙane yan uwa da ɗan uwa da Bello ya da Shekau duk yan Boko Haram ne. An ka ce duk ahli sunna ne. Lalle ni ka wallahi in kana kunna mota ga kai ban walwala cewa ahli sunna nake. Yau ahli sunna nake, gobe ina fata in waye gari ahli sunna, har ƙarshen rayuwa ta Allah shi kashe ni ahli sunna. Duk inda Allah zai sa ahli sunna gobe kiyama, Allah ka sa ka haɗa ni tare da ahli sunna. Ni sunna ta ba ɓoye take ba. A irin waɗanne masu ɓoyo babban ɓoyo. Ina fatar kun fahimta. To kaga miyan nuna ashe kenan har cikin 'yan shi'a akwai 'yan shi'a Bello Yabo. Kuma inda ni ƙara tabbatar da haka, lokacin da an hakama ni irin yawan an kai da ni Kaduna cikin dare, da ni dawo ƙungiya ƙungiya na zuwa yamin jaji, har da ƙungiyar 'yan shi'a sun ka zo nan sun ka ce 'yan shi'a ka ne gafarta malam. Ni ce sun ka ce wallahi 'yan shi'a ka ne. Mun zo mai ma jajen abin da ya faru. Ni ce to Allah ya raba ku da shi'a, sa ku dawo izala mai izala tare. Don haka akwai 'yan shi'a Bello Yabo, ko waɗanne iri akwai na Bello Yabo.
Saboda me? Saboda irin hasken, irin yadda Allah ya haskaka tauraruwar Bello Yabo. Allah, na gode maka akan wannan. Shi yasa yau kuma duk mai son shahara, ga waye ka liƙawa? Ga Bello Yabo. Domin duk abin da an ka rubuta game da Bello Yabo, in alheri in sheri, mutane na son saurare ne, in na saurare ne, in na karatu ne, mutane na son karanta shi. Sai in sun karanta sun ga shirme ne ko sun sa sun ji shirme, sai su yi watsi da shi. Amma da in ka liƙa Bello Yabo, ka sa sunan Bello Yabo, to shikenan za ka samu viewers. Wannan falala ce ta Allah, ba gwamnati bace balle ko ce ku bari ai sauran gwamnatin shekara 2. Ina fatar kun fahimta. To mun gode ma Allah. To mu ci gaba. Don haka yanzu na kawo wannan don in yi muku shaida da wannan shafi. Masoya Bello Yabo, kusan cewa yan za ku ga an yi tallar zaka-zaki, za ku ga harkokin Shi'a, za ku ga an haɗa ni da Shekau, to ku sani babu hannuna, babu hannun wani na tare da ni. Duk abin da suka rubuta su su rubuta, wannan za su ba da amsa gaban Allah. Ban tsoron wallahi su rubuta komi. Bello Yabo ba irin anakallahun nan ne ke da humai ba, tsohon ɗan boko ne. Wanda ni karanci addini haka ni karanci boko. Ba wayayye mutum ne. Kuma Allah ya bani dama ni jarabtu da shari'a. Don haka duk da yake ba lauya nake ba, na san ka'idoji da yawa da shari'a Allah da shari'ar Nasara common law, na san ka'idojin, kuma ba jahili nake ba ga kowace. Don haka ban tsoron da daddare ka sallama min ka ce ana neman ka police station, ana neman ka ofishin wane, abin ga authoritatively ne ka taya, don ba san na aikata laifi ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. To sai amen. To shine Allah madaukakin sarki ya ce tunda ba su shirya da Alqur'ani ba, to za su yi mai jafa'i. Fa sai yaquluna hadha ifkun qadir, da sannu za su ce wannan Alqur'ani ƙirin ƙarya ne da dadde. Yanzu kafin ran Makka sun ƙaryata Alqur'ani, sun yi mai jafa'i, ya sa Qur'ani ya zama gaskiya. To shi yasa duk abin da a gaskiya, don wani shaidani ya zo ya ce mai ƙarya duka ba shi ka sa ya zama ƙarya ba. Muna roƙonka Allah ka tsare mu daga ƙaryata gaskiya. Sai Allah ya ce wa min qablihi kitabun Musa.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Na'am.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا.
Na'am.
لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
To yanzu kafin ran Makka su wane ne malamansu? Yahudu. Ka san su kafin ran Makka jahilai ne, ba su da ilimi, Yahuda suke da ilimi. Don haka inda duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu, sai kafin ran Makka su sheka inda malamai Yahuda su haɗa musu. Yahudawa su za su ce to ku ce mai kaza. Kun fahimta? Yahudawa suna riƙe da littafi ko ba su riƙe da shi? Mi sunan littafin? Attaura. Sun yi imani da wani ba annabi ko ba su yi ba? Sun yi imani. Mi sunan annabin da Yahudu sun kai imani da shi? Annabi Musa alaihi salam. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jeho musu wannan challenge. Yace ya za ku ƙaryata Alƙur'ani ku ce ƙarya ce da ɗaɗɗa? Wa min qablihi, ai gabanin zakkuwa Alƙur'ani, kitabu Musa, akwai littafin da Annabi Musa ya zo da shi. Wane littafi Annabi Musa ya zo da shi? Attaura. Ku Yahudu waɗanda an malaman mushrikan Makka, ai kuna ne riƙe da Attaura. Don haka ashe kenan ba manzon Allah ya fara zuwa da littafi ba. Kun fahimta? Wanda yake shi littafin da Annabi Musa ya zo da shi, Attaura, imaman jagora ne, wa rahmatan kuma rahama ne. Kamar yadda Alƙur'ani yake jagora kuma rahama, haka ita ma Attaura jagora ce kuma rahama. To menene masana Allah daga cikinku nan da an ka siffanta annabin ƙarshe da su cikin Attaura, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cika su. Shi yasa wasu da cikin ku ma har sun ba da gaskiya gare shi. Shekarun jiya ba mun yi musulunta Abdullahi bin Salamin ba, babban malamin Yahudu na Madina? Madalla. Ai siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan cikin littafin nan naku. Ashe kenan ya zan lazimi gare ku, in dai kun yi imani, imani na gaskiya da Attauran nan da aga hannuwanku, to ku yi imani da Annabi Muhammadu. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma ku yi imani da littafin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Shi an ma'ana wa min qabli kitabun Musa imaman wa rahama. Wa hadha kitabun, wannan Alqur'ani kuma da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, littafi ne musaddiqun, wanda yake mai gaskantawa lil kutubi qablahu, ga littafan da Allah ya aiko gabaninsa. Da Alqur'ani ya zo, Ko da ya zo ya iskan ma Allah ya aiko attaura ga Annabi Musa, ya aiko zabura ga Annabi Dawuda, ya aiko Linjila ga Annabi Isa, ya aiko suhuf ga Annabi Ibrahim. Waɗannan duk suna daga cikin littafan da manzon Allah ya iskan mako. Da Qur'ani ya zo ya ƙaryata waɗannan littafan? A sai ya ce waɗannan duka littafan Allah ne, amma dai lokacin aiki da su ya wuce, a rufe su, yanzu da miza a aiki? Da Alƙur'ani. Shi ne ma'anan musaddiqun. Shi wannan littafi na Alƙur'ani da ya zo, ya zo ne yana mai gaskantawa ga littafan da na gabace shi. Lisanan arabiyyan, kuma an saukar da Alƙur'anin ne da yare na Larabci. Kaga babu wani yare illa yaren Larabci. Da ganin Allah ya zaɓi mafificin littafinsa ya aiko shi da Larabci, ya zaɓi shugaba da cikin manzanni ya aiko shi Balarabe, kai ka san Allah ya zaɓi yaren Larabci. Ina fatar kun fahimta. Don haka bai halatta a matsayinka na musulmi ka zauna baka jin Larabci. Jin Larabci in nace ban baka jin ma'ana baka ko iya karatun Qur'ani ba, baya halatta. Duk wanda ya yarda da la ilaha illallah to wajibi ne ya koyi karatun Qur'ani. Shi ko Qur'ani kaga da Larabci yake ko? Shine ya ce lisanan arabiyyan, shi Qur'ani an saukar da shi da yare na Larabci. An kawo Qur'ani ne liyon ziral ladina zalamu, domin ya yi gargaɗi ga waɗannan da na yi zalunci. Su wane ne sun kai zalunci? Waɗanda sun ka zalunci kawunansu da shirka da abubuwa na sabon Allah, duk abin da ake ce ma zalunci, babba ko ƙarami. Kamar yadda Allah ya ce cikin suratul An'am, ya ce allazina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن.
Na'am.
أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina amanu, waɗanda sun kai imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da kowane irin zalunci ba. Sadda Allah ya saukar da wannan aya sai hankalin sahabbai ya tashi, don da yawan su kafin su musulunta sun yi shirka. Abin ga akwai wanda bai yi zalunci ba, sun ɗauka wannan ƙaramin zalunci. Sai sun ka ce ayyuna lam yadhlim ya rasulullah, cikin mu wane ne bai taɓa zalunci ba? To Allah ya ce allazina amanu, wayanda sun kai imani, walam yalbisu imanahum bi dhulm, ba su cuɗanya imanin su da kowane irin zalunci ba. Yace ulaika lahumul amn, waɗannan su ne aminci ya tabbatar musu, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Allah ka saya mu cikin shirye. Sai sun kace manzon Allah mun ko halaka tunda cikin mu abba ya zalunci ba. Sai manzon Allah ce ba wannan zalunci ake wannan aya ke nufi ba, zalunci babba. Ba ku ji wa da Luqman ya ce ma ɗane ba, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulm.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Na'am.
إن الشرك لظلم عظيم.
Luqmanul Hakim ya ce yana wa ɗansa wa'azi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kakkai shirka da Allah. Don me? Inna shirka, domin shirka, la zulmun azimun, lalle zalunci ne wanda abbabba. Kaga ashe kafirci zalunci ne, shirka tarayya da Allah zalunci ne. Hakan ga saba ma Allah, ka zo ka yi zina ko ka yi sata ko ka yi ƙarya ko ka ci amanar wani ko ka yi luwaɗi, duk da abin da yake haram zalunci ne jama'a. Haka ka zalunci ɗan uwanka, ka yi mai ƙarya ko ka yi mai ƙage, ka yi mai sharri, ka yi mai ƙazafi, ka ci dukiyarsa ba bisa hanyar shi, ka buge shi, ka zubar da jininsa, wannan duka zalunci ne. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce la tushrik billah, kakka yi shirka da Allah, inna shirka, domin shirka, la zulmun azim, zalunci ne wanda abbabba. Allah ya tsare mu daga zalunci. To sai Allah ya ce an aiko da Qur'ani ne liyunzira alladhina zalamu, domin shi gargaɗi ga waɗanda na yi zalunci. Zalunci babba mai ma'anar shirka da kafirci, da kuma zalunci ƙarami mai ma'anar saba ma Allah da kuma.